Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman, kashi na 99. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Mujahid yana zaune a falo, ya jinginar da kansa da kujera har bacci ya soma ɗaukan shi. A haka aka danna bel, buɗe ido ya miƙe ya isa ƙofar ya buɗe. Maimun ce tsaye da basket da ke ɗauke da abinci tana murmushi, ta ce, "Ina yini yaya?" Ya shafa kansa ya ce, "Lafiya lau, ya kike?" Ta ce, "Lafiya lau. Inna ce ta ce in kawo ma Iman abinci, amma fa wai ban da kai. Ta ce ba za ta baka ba kuma kar ka ci mata." Tana magana tana dariya, ya ɗan yi murmushi ya ce, "To shiga ki ajiye mata." Yana faɗin haka ya ba ta hanya ta shiga falon ta ajiye abincin. Ta ce tana ina? Ya ce tana bacci a sama. Inna ta ban saƙo in gaya mata fa, ya ce bacci take yi. Maimuna murmushi ta ce, "To shi kenan, sai da safe." Ya ce, "Jira in ɗauko miki transport." Ta ce a direba ne ya kawo. Ya ce, "To ki gaida anti da kowa da kowa." Ta ce insha Allah. Daga haka ta fita falon ya ja ya kulle ƙofa. Yana son zuwa sama amma yana tsoron tashin hankalin Iman. Ya fi minti 15 zaune, da ƙarshe ya miƙe ya wuce sama. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin ya ganta zaune ta jingina da gado. Hawaye na sakowa idonta. Ya sauke idon shi ya kulle ƙofar ya ƙarasa kusa da ita ta haɗe kanta da gwiwa. Tana shashsheka. Har ransa ya dinga jin tausayinta, cikin sanyin murya ya ce, "Ki haƙuri Iman, na face ki haƙuri." Ta fashe da kuka ta ce, "Ni ba na so, kuma wallahi sai na faɗa kada inna." Murmushi ya ɗago kanta ya jawo ta jikinsa tana kuka sosai ya ce, "To na ji, ki gaya ma inna har in har za ki haƙura." Ita dai bata ce komai ba, tana ci gaba da shishshekan kukanta. Mujahid ya sauka ƙasa ya ɗebar mata abincin da Maimun ta kawo. Yana kallon ta ya ce, "Zo ki ci." Ta miƙe kafaɗa ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ni ba zan ci ba." Ɗaukan abincin ya dawo gefen gado ya zauna yana kallon ta. Cikin kwantar da murya ya ce, "Haba matata, ki ci ko kaɗan ne don Allah." Matsawa ta daga kusa da shi ya ajiye abincin ya ce, "To me za ki ci?" Ta goge idonta hankali ta ce, "Ni gida zan tafi gun Amina." Ya ɗan yi shiru ya ce, "Ita ma gaya mata ki yi." Kallonsa ta yi da sauri. Lokaci ɗaya suka ɗauke kai a tare, Iman ta rufe fuskarta da filo. Hawaye ya ka idonta. A hankali ya dawo kusa da ita ya ɗago ta ya rungume ta ya lumshe ido, murya can ƙasa ya ce, "To ki ci ko kaɗan ne, gobe zan kai ki gida insha Allah." Bai jira cewar ta bai ɗau abincin da spoon ya ɗebi tuwo. Tuwon ya kai mata baki, ta girgiza kai cikin sanyin murya ta ce, "Ni ba na son tuwo." Cikin lallami ya ce, "To me za ki ci?" Ta ce shinkafa. Ya ajiye abincin ya miƙe. Ya ɗau hijab ɗin ta miƙa mata ya ce, "To sa mu je in siya miki." Miƙewa ta yi hankali ta amshi hijab ɗin ta sa ya kama hannunta. Tana biye da shi suna tafiya a hankali. Step ɗin nata yake kallo har suka fito ɗakin ya ce, "Ko in ɗauke ki, ba za ki iya tafiya ba." Bai jira cewar ta bai ɗauke ta kamar wata yarinya ta riƙe shi da sauri ta ce, "Me haka ya? Zan faɗi please." Sosai gabanta ya faɗi, memory ɗin shekaran jiya na dawo mata. Yanda ya riƙe ta. Ta ƙi yarda, suka haɗa ido, parking space ya ajiye ta. Yana murmushi ya ce, "Gaskiya matata kina da nauyi." Ta turo baki ta ce, "Ni ka daina ce min matarka." Ya waro ido ya ce, "To me ya rage? Ko sai mun sake abin shekaran jiya ne?" Tsabar yadda zuciyarta ya buga sai da ta jingina da mota da sauri tana kallon shi. Ya sauke kanshi yana murmushi, lokaci ɗaya ta fashe da kuka sosai. Ya zaro ido ya ce, "A'a, to ya haƙuri, wasa nake miki." Ta juya ta kife kanta da mota tana shesheka, ya juyo da ita.
Ya buɗe front seat ya shigar da ita ta zauna. Ya rufe motar sannan ya zaga mazaunin direba ya shiga ya ɗago kanta ya ce, "Alkawari ba zan sake, na miki alkawari ba zan sake ba sai idan ke kika same ni har ɗaki." Yana murmushi ya ƙarasa faɗin haka, ita dai bata ce mishi komai ba. A ranta kuwa cewa ta yi ashe har abada kuwa in dai ita za ta je ɗakin shi ta same shi. Ya ce kuma ni ma sai na miki shagwaɓa yadda nake so kafin na yadda. Ta baki ta yi ya kalle ta ta gefen ido don sarai ya san tunanin da take. Ya yi wani murmushi yana gyaɗa kai, murya can ƙasa ta ce, "Alkawari ne ko?" Ya ɗan buɗe ido ya ce eh. Bata ce komai ba amma har ranta ta ji daɗin alkawarin nan. Tafiya yake amma gaba ɗaya tunaninsa na waje daban. Gaba ɗaya ya kasa mantawa da shekaran jiya a wajen shi. Bai san lokacin da ya wani murmushi ba ya kama hannunta a hankali ba tare da ya kalle ta ba ya ce, Iman ita dai idonta na kan gilas ɗin mota tana kallon waje. Ko ƙiftawa babu, nan ku tunani take me yasa ta kasa tuna abin gaba ɗaya abubuwan da suka faru. Ta san dai ta tashi cikin dare but ba komai ta tuna ba. Sai dai ciwon da ta tashi tana yi. Daga baya kuma bata san yadda aka yi ba. Bata san lokacin da ta koma bacci ba, jin bata amsa ba Mujahid ya sake kiranta. A hankali da sauri ta juyo suna haɗa ido a tare suke sauke kai ya mayar da idonsa kan titi. Ita ma ta ci gaba da kallon inda take. Kallo ga na faɗuwa. Cikin sanyin murya ya ce Allah ya miki albarka, ina alfahari da ke. Ita dai bata ce mashi komai ba. Har suka dawo wajen cin abinci ya fakin ya ce zan dawo yanzu. Yana fita ta bi shi da kallo gabanta na faɗuwa don har zuciyarta take tsoron shi yanzu. Tsoro mai tsanani har dai ya shiga cikin wajen cin abincin. Ta jinginar da kai da kujera ita dai fa memory ɗin da ta kasa waranta. Gaba ɗaya ta dinga tunawa ganin komai bayan kusan minti 10 ya fito riƙe da take away ɗaya a hannun shi. Ta sauke idonta da kallon share ya shigo motar ya tada suka bar harabar guncin abincin. Suna isa gida a falo ya sa ta zauna ya ba ta abinci ta ɗau spoon tana juyawa a hankali. Shi kuma ya zauna saman kujera yana kallon ta. Kamar ana tilasta ta ta dinga cin abincin kamar daga ƙarshe ta rufe ta tafi za ta wuce sama ya ce Iman. Bata juyo ba amma ta tsaya ya ce bai ki ci da yawa ba. Ta ce na ƙoshi daga haka ta wuce sama ya bi ta da ido. Murmushi ya shi kaɗai ya miƙe ya ɗauke abincin ya kai kicin. Tunda Iman ta fito wanka bayan isha ta gan shi a ɗakinta ta zama gaba ɗaya ba ta jin daɗi. Ya ce kin tabbata ba ki ƙara ruwan sanyi a ruwan ba? Ta haɗe rai ba ta ba shi amsa ba. Dama da hijab ɗin ta har ƙasa ta fito saboda sanyi da take ji ta tafi can ƙarshen gadon ta zauna ta takure waje ɗaya. Ya ce ba za ki sa kaya ba? Shiru ta yi masa ta wani haɗe rai. Ya miƙe ya ce to shi kenan na tafi. Daga haka ya fita a ɗakin yana sha yana dariya. Ta tashi da sauri ta sa kayan baccinta ta feshe jikinta da turare ta sa wani hijab ɗin ta hau saman gado ta kwanta ta feshe kanta gabanta mana faɗuwa. Kafin ƙarfe 10 har ta yi bacci a lokacin ya shigo ɗakin riƙe da magungunan ta ya zauna gefen gadon. Ya cire duvet ɗin a hankali ya kai hannu goshinta a tsorace ta farka ta miƙe zaune da sauri. Tana ja baya ta fashe da kuka ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri yaya." Ya ce magani za ki sha Iman. Hannun tana rawa ta amshi maganin da yake miƙa mata da ruwa ta sha ya miƙe ya ce, to sai da safe. Daga haka ya fita ɗakin. Sai da ta ci ya shiga ɗakinsa ya rufe sannan ta ji hankalinta ya kwanta. Ta koma a hankali ta kwanta tana sauke ajiyar zuciya. Da asuba bayan Mujahid ya dawo masallaci ya shigo ya tashinta ya ganta zaune saman darduma. Har ta yi da sallah ga Ƙur'ani gabanta tana karantawa.
Cikin sanyin muryar ta yi murmushi ya zauna gefen gado yana kallon ta ko ƙiftawa babu. Sai da ta yi rabin suran da take karantawa sannan ta rufe Alƙur'anin. Amma ba ta yadda ta kalle ta ba. Murya can ƙasa ya ce. Sai sannan ta kalle shi ta yi shiru, ya murmushi yana shafa kansa ya ce, "Kin gane me nake nufi yanzu?" Ita dai kallonsa kawai take yi gaba ɗaya. Ya sako kusa da ita ya ce, "Fatan kin tashi lafiya, sweet wife." Ta sauke idonta bata ci komai ba. Ta haɗe rai miƙewa ya fita ɗakin ta bi shi da kallo. Can ta tashi ta ɗauke ƙur'anin da ke dardumar ta ajiye su inda ya kamata. Sannan ta shiga bathroom ta haɗe ruwan wanka wanda ta ga yana yi mata ya yi mata ya yi mata. Ta wanke baki ta fito, doguwar riga kawai ta saka bayan ta shafa mai, ta fesa turare ta kwanta. Misalin ƙarfe 8 da wani abu danna bell da aka yi downstairs ya farkar da ita. Ta miƙe zaune jin dannawa ake yi ba ƙaƙƙautawa. Ta sako daga saman gadon ta fita. Daidai lokacin shi ma ya fito falon shi. Ta sunkuyar da kai ya ce, "Je ki bacci, zan duba." Bata ce masa komai bai fita ta bi bayan shi. Sai ta gan shi yana leƙen balcony ɗin window, ganin yaƙi matsawa daga jikin window ɗin. Ta ƙarasa downstairs har ta iso bayan shi. Daidai lokacin da ya sake curtains ɗin zai juyo. Suka kusa cin karo, jawo ta ya jikinsa ta yi lamu. Murya can ƙasa ta ce, "Waye ya ce?" Ina tunanin dai ba damuwa. Sosai gabanta ya faɗi jin abin da ya ce, ba dole ba ne ta sani. Ta daga kai tana kallon shi, ya ja ta za su bar falon. Ta fizge hannunta ta ce, "Waye please?" Shiru shiru ya yi yana kallon ta kafin ya ce, "Kishiyarki." Ta buɗe ido tana kallon shi, gabanta na faɗuwa, lokaci ɗaya ta juya ta wuce sama. Ya bi ta da kallo yana murmushi sannan ya ƙara kallon ƙofar da aka fara bubbugawa da ƙarfi maimakon bell da ake dannawa. Ya koma gun ƙofar ya tsaya ya ce, "Waye nan?" Da ƙarfi ta ce, "Ubanka ne." Na ce ubanka ne. Dariya ya ce, "To kya ƙara tsufa inda kike tsaye kuwa. Kawai da sassafe mutane ba su tashi ba. Ki taho musu gida, ki haka ake yi a garinku?" Cikin rauni Safina da ta ga lambar Mujahid an bugo mata. Ta ce, "Ba Mujahid, me isa ba ka son ka saurare ni? Me yasa ba ka ɗaukan kirana? Bayan kuma ka ce za ka kira ba ka kira ba. Ban san me yasa kake min haka ba." Iman da ke sauraron ta ta katse ta ta ce, "Ke dakata, me ya shafe ki da mijina?" Shiru Safina ta yi jin muryarta, a mugun fusace ta ce, "Uban me yasa za ki ɗaga wayata? Ke na kira ne da za ki ɗaga min wayar mijina?" Iman ta yi wani dariya ta ce, "Eh lallai yanzu na sake tabbatarwa ce ki mahaukaciya ce. Kuma kin yi mugun nisa a hauka. Shi Mujahid ɗin ne mijinki?" Dariya Iman ta ƙara yi sannan ta ce, "To bari ki jin gaya miki. Ko a mafarki da ƙyar ki ga Mujahid a matsayin mijinki. Mujahid ya yi miki nisa sosai, sai dai ki ajiye a tarihi. Kin taɓa wurin Mujahid. Sannan kuma bari na miki gargaɗi na ƙarshe, ki fita daga sabgar mijina Safina kike kowa. Wallahi ki fita hanyar mijina, ko da kuskure kada ki sake kiran shi, dan ba shi da wani alaƙa da gantalalliya mai tunanin dabbobi irin ki. Tun ban nuna miki wace ce ni ba, maza maza ki goge lambar mijina daga shegiyar wayarki. Wahalalliya kawai mara zuciya. Dama can mijin aro kika aura, sai a ci gaba da zawarci kuma. Safina bata yadda hawayen da ke sako mata ya hana ta fashewa da dariya ba, ta ce, "Ai kuwa ni ke da alaƙa da Mujahid fiye da kowa. Don kuwa yanzu haka ina ɗauke da cikin ɗan shi ko ‘yarsa. Kin gane abin da nake nufi ko kuma kina buƙatar ƙarin bayani?" Iman da ta ji wani duk ta buɗe ido sosai jin abin da ta ce. Cikin ɗaurewar kai hakan biyana ta cewa, "Ki nemo uban cikinki ba, amma ba mijina ba. Ƙarya kike banza kawai jahila. Ke da Mujahid bari in sake gaya miki sai dai hange shi, shi ma daga nesa nesa. Allah Ubangiji ya raba shi da zuri'a da watsatsun tambaɗaɗɗun family irin naku.
Duk sharrin ku da ƙulle-ƙullen ku kuma a kanku zai ƙare. Zan ga kuma ta inda za ki sake kiran mijina, jaka kawai mahaukaciya. Daga haka Iman ta katse kiran, ta danna mata block, ta kunna data ta WhatsApp. Can ma ta danna mata block. Sannan ta goge lambar ta gaba ɗaya a wayar tana wuce. Za ta ajiye wayar ta ji muryar Mujahid a bayanta ya ce, "To sannu, bani wayata." Ta buɗe ido sosai. Sai dai bata juyo ba ya ce, "Na ce ki bani wayata." Lokaci ɗaya ta juyo fuska a murtuke tana kallon shi ta ce, "Ba zan bayar ba. Ko kana da wani alaƙa da wannan shashashar matar da za ta dinga kiranka a waya kana biye mata? Har ta cancanci ka sake ɗaga kiranta bayan abin da ta yi ma mahaifiyarka, ko har ka mance ne, ko saboda kai baka gani ba ne? To ba ruwana, ba zan yadda ba, kuma zan gaya ka da Abba." Ƙarasawa ya zai ɗau wayarsa ta ɗauke a fusace ta fice daga ɗakin, kamar za ta tashi sama ya bi ta da kallo. Iman na koma ɗakin ta ta ji wani takaicin da bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Ta rufe fuskarta da filo lokaci ɗaya ta yi ta ɗaure fuska. Jin buɗewar ƙofa muryarsa ta ji ya ce, "Amma a kan me kike, kin san wa kike wa ihu kuwa, Iman?" Banza ta yi masa ba ta ɗago ba. Ya ƙarasa kan gadon ya ce, "Iman." Tashi ta yi a fusace za ta bar wajen. Ya fusgo ta. Ta fara buge hannun shi ta ce, "Ni ka ƙyale ni kawai." Ya matse ta jikinsa ya ce, "Ki saurare ni yanzu. Ba na son kina min magana haka. Ba ki san me yasa na amsa kiranta ba. Ba ki yi tunanin komai ba, don haka ba ki da right ɗin da za ki danna mata kira. Tabbas Safina ta ɗaga hannu a kan mahaifiyata, amma na tabbatar wannan kuskure ne, kin kuma san irin zuciyata, Iman. Ba na son ki ci gaba da tuna min." Katse shi Iman ta ce, "Eh, na san kalar zuciyarka, amma ban san kalar yadda ka ba ma addininka muhimmanci ba. Ban san irin fahimtar da kai ma addininka ba. Ban san ko ka san illar tarayyarka da mahaukaciyar ba. Tunda dama ita na san jahila ce, ba sani ta ba." Ya ɗan riƙo ta da ƙarfi ya ce, "Ke za ki koyar da ni addini na? Kina tunanin kin fi ni sanin addini ne? Safina tana ɗauke da ɗana a cikinta, don haka dole na saurare ta. Dole wannan nauyi ne a kaina. Ko baki san da haka addini ya tanadar ba?" Kasa cewa komai Iman ta yi tana kallon shi ko gifta babu ya sake ta yana kallon wani direction ɗin can ya juyo ya jawo ta za ta ƙwace kanta ya kankame ta yana ba ta kiss mai daɗi. Wasu hawaye suka dinga sauko mata tana son ƙwacewa amma ba riƙon wasa ya yi mata ba. Murya can ƙasa ya ce, "Dole na saurare ta kamar ɗazu. Amma wannan karan dai gaba ɗaya ba ta responding, bata kuma saki jiki ba har lokacin hawaye take har da shashsheka. Hakan ya sa ya ƙyale ta ya kwanciyarsa ya juya mata baya. Tun bayan aurenta da Mujahid yau shine karo na biyu da Sadiq ya faɗo mata. Ta san Sadiq ba zai taɓa mata haka ba, ba zai taɓa ba. Dama kuma Mujahid ai bai ce yana son ta ba, kawai aura masa ita aka yi. Dole ya nuna mata muhimmancin Safina gare ta. Tunanin hakan ya sa ta fashe da kuka sosai, shi dai bai ce mata komai ba. Daren ranar gaba ɗaya Iman ta kasa bacci. Ƙarfe 2 saura ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala ta fito ta fara sallah. Sai 3 saura ta ji bacci ya fara damunta. Ta yi kwanciyarta nan saman darduma. Hakan ya sa Mujahid ya miƙe ya kashe esin da ke aiki a ɗakin. Ya koma ya kwanciyarsa. Daga nan kuma bacci ya ɗauke ta. Da asuba buɗe ƙofar ɗakin da ya yi ya farkar da ita tana ji ya koma ɗakin shi. Bayan wani lokaci ya fito ya wuce masallaci. Ko da ya dawo sallah ya tadda ta tana yi ya zauna gefen gado har ta idar ta miƙe ta ɗau Ƙur'ani ta koma kan darduma ta zauna. Duk yana binta da kallo ta gefen ido ta fara karatunta bayan wani lokaci ya miƙe ya fice daga ɗakin.
Sai yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.